Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya su sake zaɓen Tinubu. Wani matashi ya yanka wuyan matar aure a Kano. Tabbas ƙaddara ƙaddara ce, amma a cikin ƙaddara akwai mai kyau akwai mara kyau. Amma wata ƙaddarar muninta ya wuce tunanin mai tunani. Wani abin ma idan ya faru sai ka dinga jin kamar almara, kamar ba gaske ba. Amma a duniyar nan babu irin abin da baya faruwa, munanan abubuwa da kyawawan abubuwa. Yanda abubuwa munana ke faruwa a wannan zamanin abin ya yi yawa, wanda za ka ji yau wani ya kashe wani, gobe wata ta kashe wani, jibi wani ya kashe wata, haka dai abubuwa ke faruwa ba daɗin ji. A nan ma dai wani al'amari ne mara daɗi ya faru da wani matashi mai suna Shu'aibu Abdulkadir mai shekaru 35 a duniya, mazaunin unguwar Maɗatai da ke cikin jihar Kano, wanda hukumar 'yan sandan Kano ta same shi da zargin kashe matar aure mai suna Ruma Sa'u Haruna mai shekaru 22 a duniya, wanda ya ɗauki ƙafa ya je har gidan mijinta inda take zaman aure a unguwar Farawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Matashin da ake zargin ya shiga gidan matar auren ne a ranar 6 ga watan Afrilu, wanda shigarsa ke da wuya cikin tsananin rashin imani ya sa wuƙa ya datse mata wuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan sandan jihar Kano sun yi bincikensu a cikin sirrin sirrintaka ba tare da kowa ya sani ba, har suka yi sa'a cafke wannan matashi mai suna Shu'aibu Abdulkadir, kamar inda mai magana da yawon 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana. Shu'aibu Abdulkadir dai bayan ya shiga hannun hukumar 'yan sandan Kano ya faɗa musu cewa ko kuma ya ma roƙe su akan cewa shi ma a gaggauta a yanke masa hukuncin kisa, yana buƙatar shi ma ya bar duniya kamar inda ya salwantar da rayuwar wannan matar aure. Bari ku ji yadda ta kasance a taƙaice tsakanin Shu'aibu Abdulkadir da mai magana da yawon 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Me sunanka?
Sunan Shu'aibu Abdulkadir.
Shekarunka nawa?
Shekara 35.
Ina kake da zama?
A cikin gari Maɗatai Cediyar Ƙuda.
Me matakin ilimin karatunka na addini?
Na yi sauka sannan na sauke littattafan addini da dama.
Kamar wani littattafai?
Kamar Ahalari, Ƙawa'idi, Ishmawi da su Arba'una Hadis.
Karatun boko?
Karatun boko na gama secondary 2011, yanzu haka ina makarantar Ɗan Sharif College of Nursing Science, Kano.
Menene sana'arka?
Ba ni da sana'a.
Kwata-kwata?
Eh, kwata-kwata.
Sana'a ta hannu ko wani abu da kake dan samun abun yau da kullum?
Eh, ban da ita gaskiya, sai koyon ɗinki da nake yi.
Ga ka a wajen 'yan sanda. Laifin me kai aka kamo ka?
Laifin kisan kai.
Waye kisan kai din?
Ni nai.
To ba mu labari yadda kai kisan kai din.
Abin da ya faru shine na shiga gidan ita wadda na kashe din da tsakar rana. Bayan na shiga na shaƙe ta, bayan na shaƙe ta ta faɗi, na juya zan fita haka ina ta dube-dube sai na ga kamar tana motsi. Da na ga saboda ban taɓa yi ba a rikice nake kawai sai na shiga kicin sai na ɗauko wuƙa sai na buga mata wuƙar.
A ina ka buga mata wuƙa?
A wuyanta.
Yaushe ka shiga gidan?
Wajen ƙarfe 2 na rana. Ranar 6 ga watan 4 2025.
Har ka riƙe rana?
Eh, saboda abin yana cikin raina ban manta ba.
To yanzu waye kashe ta kenan?
Ni ne na kashe ta.
Kai da suwa?
Ni kaɗai ba tare da taimakon kowa ba.
Ka ƙare min bayani, ina so dalla dalla ba sai kai gaggawa ba, ya aka kai kisan da ka shiga komai da komai.
Da na shiga, bayan na shiga cikin gidan nata, ɗan kwali na ɗauka na fara shaƙe mata wuyanta da shi. Bayan na shaƙe mata wuyanta da shi kusan tsawon minti 10 sai na sake ta. Bayan na sake ta ta faɗi sai na rikice haka ina ta dube-dube a cikin gidan. Na juya haka na juya zan fita daga cikin gidan sai na fuskanci kamar tana motsi. Nake jin kuma kan na tafi asiri na ya tonu, shi saka sai na shiga, na sauri na shiga kicin ɗinta na ɗauko wuƙa na zo na yanka ta aure, na yanka ta ta wuya da wuƙar.
Ta baya ko ta gaba?
Ta gaba. Ta gaba na yanka ta.
To kai wannan abin da kai anya mutane za su ce kanka ma ɗaya kuwa?
Zan kai daɗe kaina ɗaya kawai dai son zuciya ce da son rai suka kai ni ga aikata haka.
Maganar shaye-shaye ba?
Gaskiya ban taɓa shan wani abu na shaye-shaye ba. Ban taɓa shan komai ba.
Irin wannan kisan kan a baya misali ka yi kaman guda nawa?
Ban taɓa yi ba, wannan shine karo na farko, ni ko wuƙa ma ban taɓa ɗauka na yi wani rauni da ita ba.
To bayan ka aikata wannan aika-aika ya kai daga nan?
Gaskiya tun daga wannan ranar na kasa samun nutsuwa a cikin rayuwata, don ko a yanzu da nake maka magana fata nake kawai a yanke min hukunci saboda na samu salama da nutsuwa a cikin zuciyata.
Ina ka tafi bayan ka yi wannan aika-aika?
Da na tafi kasa ma zuwa gida ne, kawai dai tafiya ne na fito kan titin na Mariri. Tun bayan wannan lokacin har kusan ƙarfe 7 na magariba ina tsaye a gurin ina ta tunanin abin da ya kamata na yi, saboda abin da na ya dame ni.
Ikon Allah, to kai akwai wata nadama da kake?
Akwai nadama da nake yi. Nadama ko da nake yi ita ce na sani cewar Allah ba zai yafe min wannan abin da na aikata ba. Sannan ga hakkin rai da na ɗauka, sannan ga hakkin 'yan uwanta da kuma hakkin addini da kuma hakkin iyayena, wanda a yanzu ji nake yi dama kawai a yanke min hukunci in tafi ita ma inda ta tafi, domin gani nake ba zan iya haɗa ido da wani nawa ko kuma wani wanda na sani ba.
Wani irin hukunci kake so a yanke maka?
Ni yanzu da nake sa a kai ni gun alƙali ba ma na son yanke min hukuncin ɗauri, na fi son yanke min hukuncin kisa kai tsaye. Shine nake ganin abin da zai saka in samu sauƙi a cikin zuciyata.
Dama ka san hukuncin wanda ya irin abin da ka aikata ne?
Na sani.
Me hukuncin wanda ya kashe mutum?
Shine shi ma a kashe shi.
To yanzu mu ce kai ka shirya kenan.
Na shirya in dai hakan zai saka na samu sauƙi, kuma hakan zai saka Allah ya yafe min abin da na aikata.
Wani shawara zaka ba matasa irin ku, musamman wanda suke da tunani ko kuma wanda suka aikata irin wannan aika ko kuma suke yunkurin aikata, wani shawara zaka ba su daga irin halin da ka shiga bayan kai wannan aika daga kuma kama ka da aka yi?
Gaskiya shawarar da zan ba su ita ce mutum in ma yana da tunanin yin hakan, kada ta kai shi ga yin haka, domin duk tsanani da matsin da mutum yake ci gara ya haƙuri ya zauna a halin da yake ciki a maimakon ya je ya aikata wannan, saboda wannan abin da zai je zai aikata ita ce mutum zai tadda na sani a cikin rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa, kuma ba zai taɓa samun nutsuwa da salama a cikin zuciyarsa ba.
To Allah ya kyauta ya kuma kare mu daga mummunar ƙaddara. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohon shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar APC wato Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su tabbatar sun sake zaɓar Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa domin ya samu shekaru 8 cif-cif akan kujerar mulkin ƙasar. A yau ne dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake cika shekaru 2 akan karagar mulkin ƙasar, wanda tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari wanda suke jam'iyya ɗaya da Tinubu wato APC ya fito yake taya Tinubu murna akan cika shekara 2 akan kujerar mulkin ƙasar. A cikin sanarwar, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci kafatanin 'yan Najeriya maza da mata, yara da manya, kan cewa kowa ya ci gaba da marawa jam'iyyarsu ta APC baya. Inda Buhari ya buƙaci cewa idan Tinubu ya ƙarasa shekara 2 yanzu, to ya cika wa'adinsa kenan na shekara 4 farko. Don haka tsohon shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan Najeriya su sake zaɓar Tinubu a karo na biyu domin ya ƙara maimaita shekara 4 a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya. Buhari ya gaya wa 'yan Najeriya cewa su sani jin daɗi ba lokaci ɗaya yake zuwa ba, sai an sha wuya akan sha daɗi. Inda Buharin ya ce idan 'yan Najeriya suka ci gaba da marawa Tinubu baya, to za a yi farin ciki, za a yi walwala, za a ji daɗi, za kuma a yi dariya a nan gaba. Sai dai babu abin da waɗannan kalamai na Buhari ya janyo masa face sabon baƙin jini da munanan kalamai da zafafan kalamai da 'yan Najeriya ke aikawa Buharin.